Wannan ma ya rubuto tambaya kan wai batun bashin banki, amma shi yadda ya kawo ya ce kaman gida da za a riga cirewa a cikin albashin mutum, shin wannan ma riba ne? Wannan yana da nau'in da zai iya zama riba, yana iya da nau'in da ba zai zama riba ba. Ku fahimci abu ɗaya, a contract a Musulunci, wato cinikayya a Musulunci, sigan da aka yi amfani da shi wajen ƙulla cinikin nan yana da alaƙa da hukuncin da zai biyo baya. Ina fatan an gane. In ka je banki yanzu suka ce, ka ce to ina buƙatan gida, suka ce to nawa ne gidan? Gidan 100,000 ne. To shikenan, mun baka bashin 100,000, amma mun ɗaura ma interest ɗin 10,000, ya zama 110,000 misali. Kaga wannan ƙarara interest ne da sauransu. Amma ka ce ina buƙatan gidan nan, nawa ne gidan? Aka ce gidan nan na miliyan 1 ne. Ya ce to mu za mu siya ya dawo ƙarƙashin ikonmu, kai sai mu siyar maka. Amma za mu siyar maka, za ka biya a hankali wata 12, za ka biya ₦1,200,000, za mu ɗaura riba mu 200,000. Da bambanci da wancan. Shi yasa na wannan na biyun, bankin su ya kamata su siya gidan, su mallaki gidan, ya shigo ƙarƙashin mallakarsu, sun yi takarda da komai da sunan banki, ko ba haka ba? Bayan yanzu sun mallaka, sai su siyar maka akan cewa ka biya cikin wata 12 misali, ko shekara 2, ko yadda kuka yarjejeniya. To wannan abin da suka ɗaura riba ne, ba riba ba ne. Wannan shi ake cewa bai'ul murabaha. Bai'u mada? Bai'ul murabaha shine ni na zo in san kaza ne, kaza zan siya abu a wannan abun zan siya miliyan 1. In na siya miliyan 1, gaskiya 200,000 za ka ban riba, amma zan yadda ka biya cikin lokaci kaza. Wanda aka fi yakan iya zuwa abin na a siffan bai'u bi taqsid, za ka biya a hankali. Wannan shi ne taqsid. Ko kuma in za ka biya yanzu kawai, abin da shari'a ba ta yadda ba a irin wannan, ka yi ciniki biyu a cikin ciniki guda, bai'ataini fi bai'a. Ce to yanzu in za ka biya yanzu 1,100,000 ne, amma za ka ɗau wata 12 kana biya 1,200,000. Wannan ne shari'a ba ta yadda da shi ba. Ku tsaya ɗaya. Mai sayar maka ce ga abin da za ka yi, ko yanzu za ka biya 1,100,200 ne, in wata 12 za ka yi kana biya 1,200 ne, abin nan 1,200,000 ne, haka kuka yi yarjejeniya, wannan babu laifi. Ina fatan an gane. Amma mafi yawan yanayin da ake mortgage abin nan a conventional banks ɗinmu ɗin nan da ni na sani, yawancinsu akwai riba. Dai yanda ka je ka dawo za ka samu akwai nau'in riba a ciki da yanda suke yi. Saboda haka mutum ya yi hattara. Kullum muna faɗa, me yasa kake so ka mallaki gida? Ba don ka samu kwanciyar hankali ka ji daɗi ba? To za ka mallaka ta hanyar da Allah ya ce na zami albarkan. To ya za ka mallaki gidan kuma ka zauna lafiya? Da yawa da dama cikin wannan sai ka rasa abin da mutum ya faɗa rayuwarsa, Allah ya ɗebe masa albarka. Sai haka mu yi hattara akan wannan. Allah ta'ala ya sa mu dace.